Jama'a, barka da warhaka. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Ministan tsaron Ivory Coast ya ce ya cimma yarjejeniya tare da dubban sojoji masu bore, amma wasu masu magana da yawan sojojin sun ce da sauran rina a kaba. Za ku ga wani rahoto na musamman na yadda miliyoyin 'yan Najeriya da ke rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira ke faɗi tashin sa abinci a bakinsu. Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da jin tasirin kutsen da aka yi wa kwamfutoci a ranar Juma'a, masana sun yi gargaɗin cewa kusan babu makawa za a sami ƙarin lamura kamar haka a nan gaba. An sami ƙaruwar tashin hankali a ƙasar Ivory Coast tsakanin sojoji waɗanda suke bore da waɗanda ke biyayya ga gwamnati a wani rikici game da wasu kuɗaɗen da ba a biya ba. Sai dai ɗazu ministan tsaron ƙasar ya sanar da cewa an cimma wata yarjejeniya tare da masu boran. Amma mai magana da yawun masu boran ya ce kuɗaɗen da aka yi musu tayi ba shi ise su ba. Ga Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
Sojoji masu bore sun datse mutane a gida, yara sun ƙaurace wa makaranta, mutane kuma sun yi faɗi tashin zuwa aiki, sannan an shawarci bankuna su ci gaba da kasancewa a rufe. Waɗannan su ne tsaffin 'yan tawaye, a halin yanzu suna aiki tare da sojojin ƙasa, waɗanda suka kwashe shekaru suna fafutukar ɗora shugaba Alassane Ouattara a kan mulki. Sun sa komai ya tsaya cik a ƙasar a watan Janairu, suna neman kuɗin da suke bi da kuma alawus alawus. To amma sojojin sun karɓi ƙasa da rabin kuɗinsu, sannan suka ce ba za su janye ba har sai an ba su kuɗin duka.
Muna cewa shugaba Ouattara ba wai muna son kawo masa cikas ne ba. Mutane na cewar muna ƙoƙarin juyin mulki ne gare shi, ba juyin mulki ne ya kawo mu a nan ba ne.
A halin yanzu dai, sojojin masu bore sun kwashe watanni 4 suna iko da Bouake. A ƙarshen mako, mazauna birnin shida ne aka raunata a lokacin da sojojin suka yi harbin gargaɗi don ci gaba da tsare mutane a gida. Tun lokacin, mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka samu raunukan ya rasu. A yau, an samu ƙarin bore da cikas a ko'ina cikin ƙasa, kuma mazauna sun ce sun gaji.
Kamata ya yi ya biya su kuɗinsu kawai, ko ma samu mu ci gaba da aiki.
Ba ma buƙatar doguwar muhawara a Bouake, mun gaji, ya kamata su daina muhawara.
Ivory Coast ta kasance abar misali ta fuskar nasarar tattalin arzikin ƙasa, kuma ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da tattalin arzikinsu ke saurin yaɗuwa. Gwamnati na buƙatar riƙe wannan suna, to amma kuma tana buƙatar ta nuna ƙarfinta.
Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa zuwa wata mai zuwa fiye da mutane miliyan 5 a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci. Ƙungiyoyin agaji sun ce suna buƙatar sama da dala biliyan 1 domin taimakawa mutane waɗanda suka tsere daga gidajensu. Jami'a Sale ya ziyarci sansanonin 'yan gudun hijirar domin ganin yadda jama'a ke rayuwa, ga rahotonsa.
Rikicin Boko Haram dai ya sa fiye da mutane miliyan 2 sun rasa mahallansu da hanyoyin samun abincinsu. Wasu daga cikinsu sun samu mafaka a wannan sansani na Dalori da ke Maiduguri, inda ƙungiyoyin agaji ke raba musu kayan abinci. Wannan abincin wata guda kenan na mutane 30. A cikinsa akwai buhunan shinkafa shida, buhunan wake biyu da kuma buhunan garin waken soya guda biyu. Baya ga haka kuma akwai man girki lita 30. Sai dai kayan abincin ba isa yake yi ba. 'Yan gudun hijirar na matuƙar buƙatar ruwan sha da magunguna da kuma itacen girki.
Abincin da ana bamu nan, saboda ba wanda ya ɗauka mana nauyi ya kawo mana abinci da kayan miya din, shi ya sa abin da an bamu din, mun ɗauka kamar kwano 2, kwano 3, mu fitar mu sayar, sai mu saya itacen mu da kayan miya mu, mu dawo mu rufa ma kanmu asiri.
Jihohin Arewa maso gabashin Najeriya dai sun yi ta fama da talauci tun ma kafin rikicin na Boko Haram ya kunno kai. Yawan mazauna birnin Maiduguri yanzu ya ninka zuwa miliyan 2 a cikin shekaru 7. Kwararowar 'yan gudun hijira ta ƙara matsa lamba akan ma'aikatan da ke samar da ayyukan more rayuwa. Kawar Maila na daga cikin ƙananan sansanonin 'yan gudun hijira da ke Maiduguri. Kayan abincin da ake ba wa 'yan gudun hijirar a wannan sansani dai bai taka kara ya karya ba. Fatima tana da 'ya'ya biyu kuma ta shafe shekaru 2 a nan. Tana ɗinkin hula ne na saidawa domin ta samu na abinci.
Mijina to ban da ba ta da sana'a, lebura ne tana yi, in wata rana za ta samu kuɗi, wata rana in bai samu ba za mu siya kayan mu.
Fatima da sauran 'yan gudun hijira suna fatan ganin ranar da za su koma ƙauyukansu. Sai dai da alama za su ci gaba da rayuwa a wannan wuri har wani ɗan lokaci zuwa nan gaba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan labaran namu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sabon shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gana da shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel a ziyararsa ta farko zuwa ƙasar waje a matsayinsa na shugaban ƙasa. Tun da farko sabon shugaban ya bayyana Edouard Philippe a matsayin Prime Minister. Mr. Philippe mamba ne a jam'iyyar Republican ta masu matsakaicin ra'ayi sannan kuma tsohon magajin gari. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun miƙa ƙoƙon barar dala biliyan 1 da miliyan 400 domin taimakawa 'yan gudun hijirar da suka tsere wa yaƙin basasar Sudan ta Kudu. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce waɗanda suka rasa matsugunan suna dab da halaka. Aƙalla 'yan Sudan ta Kudu miliyan 1.800 ne ke samun mafaka a maƙotan ƙasashe. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an gano gawawwakin mutane 26 a garin Bangassou a jamhuriyar wato Afirka ta Tsakiya bayan an shafe kwanaki 2 ana faɗa. Mayakan sa kai ɗauke da makamai da aka yi imanin cewa suna da alaƙa da ƙungiyar Kiristoci ta Antibalaka ne suka kai hari a garin a ranar Juma'a da daddare. Lamarin da ya tilasta wa mutane ya gudun hijira a wani masallaci. To har yanzu dai ba a san suwa yake da alhakin kutsen da aka yi wa kwamfutoci da aka soma a ranar Juma'a ba. Amma kamfanin Microsoft ya ce lamarin ya soma ne daga ƙasashen Birtaniya da Spain, sannan ya shafi wasu ƙasashe 148 da kuma manyan ma'aikatu a nan Birtaniya da Rasha da ma katafaren aikewa da sakonnin nan na FedEx na Amurka. Ga ƙarin bayani daga bakin Isa Khalid.
Ƙwararru sun ce kutsen shiga kwamfutocin ya kasance wani abin da ba a taɓa ganin irinsa ba, ta yadda ya shafi kwamfutoci masu rauni da kuma yadda ya bazu cikin duniya. Ga alama hukumar kula da lafiya ta Birtaniya ce wadda ta fi fuskantar matsalar. A Rasha ma'aikatar cikin gida ce abin ya shafa. A China kuma cibiyoyi 29,000 suka taɓu. Jami'ar Shanghai Jiao Tong ta tabbatar da cewa lamarin ya shafi na'urorin wasu ɗalibai. A Indonesia manyan asibitoci biyu ne suka fuskanci matsalar. Manyan kamfanonin duniya ma abin ya taɓa su. Kamfanin ƙera motoci na Faransa na Renault ya tabbatar da cewa sun fuskanci harin. An tilasta dakatar da aikace-aikace a wasu wurare don hana saƙon mai illa yaɗuwa. Akan buƙaci waɗanda kutsen ya shafa da su biya $300 ta kuɗin kwamfuta na Bitcoin. A wani saƙon Twitter, jami'an Birtaniya sun gargaɗi waɗanda lamarin ya shafa da kada su biya kuɗin fansa, ko da yake akwai shaidar cewa wasu da aka hara na biya. An dai daƙile farmakin da wani tsari na musamman kafin ya bazu matuƙa. To amma ƙwararru kan tsaron kwamfuta sun ce ba makawa za a samu ƙarin lamura makamantan wannan. Kutsen da ya fito da raunin da ke tattare da duniyar da ta haɗe wuri guda tare da ƙara dogara a kan kwamfutocin da ba su da kariyar da ta dace.
To yanzu kuma sai wasanni. Kuma tuni Chelsea ta sami nasarar lashe gasar Premier League, amma sai dai bata kammala wasa ba tukuna. Yanzu haka dai Chelsea na yin wasa da Watford a filin wasa na Stamford Bridge a nan London, kuma ita ce fafatawarta ta farko a cikin gida tun lokacin da suka lashe gasar a makon da ya gabata. Yanzu dai Chelsea na da 2, Watford na da 1. An gabatar da Stuart Baxter a hukumance a matsayin mai horar da 'yan wasan Afirka ta Kudu. Wannan shine karo na biyu da Baxter, wanda ya sanya hannun kwantiragin shekaru 5, zai jagoranci Bafana Bafana. Afirka ta Kudu dai ta gaza cancantar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka sau uku a baya. A wasan tennis kuwa, Maria Sharapova ta ci zagayen wasan ta farko a gasar Italian Open da aka yi a birnin Rome, bayan da ta doke ba Amurkiya Christina McHale a wasannin da suka fafata a jere. Hakan ya tabbatar da cewa Sharapova ta samu gurbi a wasannin neman wato shiga gasar Wimbledon. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.